Ɗaya, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Barkamu da saduwa a cikin wannan tasha samu mai tarin albarka ta Abubakar Manu TV. Ka kuma ta da mun subscribe da like da kuma comment na tambayoyi ra'ayoyinku na abin da ba ku gane ba. A rahotonmu na gaba, wato a yau an waye safiya da wani haɗarin mota da yawa wakana a jihar Dosso, a wani ƙauye mai suna Ganda Margu Ganda a da ke jihar Dosso, inda wata mata tana tare da 'ya'ya uku, inda Allah musu cika. Wannan mota da ta kaɓe su tana ɗauke da lambar Najeriya. Sai mu ce Allah ji kansu, Allah ya karɓi bakuncinsu. Dangane da madakala Ibo Karajo da ke tsare a hannun 'yan sandar ƙasar Nijar, to Ibo Karage a wannan sati ya gurfana a gaban 'yan sanda farfan kaya wanda ake kira Alsiya, inda sun ka gurfanar da shi don shi karɓi wasu tambayoyi, inda Ibo Karagen ya ce shi yanzu ba zai koma cewa ufan ba sai radda an ka kuma Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou da kuma matar tsohon shugaban ƙasar Nijar Lalla Malika, inda a jiya ne Firaministan Ouhoumoudou Mahamadou ya yi taron manema labarai game da wannan zargi da ake masa, inda kuma har yanzu 'yan ƙasar Nijar ba su gamsu da bayanan da ya gabatar da a gaban 'yan jarida ba, inda 'yan Nijar suke son gwamnati Muhammadu Bazoum ya sauke masa rigar kariya, ya gurfana a gaban kotu ya kare kansa da wannan cawacawa da ake zargi da kuɗin ƙasa da aka canye sun kai ɓatan dabo. Sai rahotonmu na gaba na wata mata da ta fi kowa tsufa a duniya, ya ƙasar Pakistan, wadda ke da yau a yau take cika, ko in ce a jiya take cika shekara 210 a duniya da haifuwa. Kiran wannan mata ana kiyasin tafi kowace mace, tafi kowa yawan shekaru a duniya cikin wannan zamani da muke. Sai a rahotonmu na gaba na inda a jiya kuma inda shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Bazoum, ya naɗa shugaban hukumar HALCIA ta ƙasa baki ɗaya, wanda ya naɗa Musa Bashir shugaban hukumar HALCIA ta ƙasa baki ɗaya, wanda an haife shi tun 1964 a garin Gure na jihar Zinder. Mabiyan shafin Bubakar Manu TV, ta nan za mu kawo ƙarshen wannan rahoto, sai dai kun ji mu a ga kuma tare wani subscribe da like da comment na tambayoyin ra'ayinku inda ba ku gamsu ba. Muna muku fata alkhairi.